Cikin nasa ɓacin ran shima saurayin ya mayar masa, ita take ƙara tabbatarwa da duniya cewa ita mahaukaciya ce akan soyayya. Dan namiji ɗaya a duniya yace ba zai zauna da ita ba sabida tana da problem, sai aka ce shine ƙarshen rayuwarta da zata sanya wa ranta damuwa har ta taɓa ƙwaƙwalwarta. Ilimin ta bai amfane ta da komai ba in hakan ne, sai wulaƙanta kai da tozarta kai. Wallahi likita, bana tausayin Safina, kuma har abada bazan ji ba, dan ita ta saya wa kanta wannan halin da take ciki da kuɗin ta. Mahaifin mu kaɗai nake tausayawa, wanda ya ɗauki soyayyar duniya ya ɗora a kanta, ya kuma damu da lafiyar ta fiye da komai. Shiyasa nake ƙarar da muhimmin lokaci na, nake jinginar da muhimman ayyuka na wajen neman mata lafiya, dan shi girma ya kama shi bazai iya ba, kuma nine babba, sannan ga halin da yake ciki na rashin lafiya duka a dalilin lalurar sa. Banda hakan Safina ba abar a tausayawa bace, tunda ita bata san darajar kanta ba, balle ta tausayawa halin da masu ƙaunar ta za su faɗa a dalilin shigar ta cikin halin ha'ula'i. Dr. Dangi bai gane inda zantuttukan sa suka dosa ba. Abu ɗaya ya fahimta shine saurayin, wanda aka kira da sunan Khalil, zuciyarsa cike take da ɓacin ran 'yar uwar tasa, ta yadda har baya la'akari da cewa tana cikin lalura da dole a tausaya mata. Ya miƙa masa hannu, "Bani magungunan ta." Matar ta sanya hannu cikin jakarta ta ɗauko su cikin kwalayen su ta miƙa masa. Yana dubawa cikin nutsuwa, yaga sunyi daidai da waɗanda consultant ɗinta na Najeriya ya rubuta a takardar tarihin ciwon nata, wato tables ɗin da kuma ya ɗago ya dubi Khalil ya ce, "Table ɗin da take karɓa a special, wato na musamman ne, kuma likitocin da suke duba ta sun san aikin su. Kaɗan za mu ƙara akan waɗanda suke yi." I wonder, nayi mamaki dalilin da yasa ba'a sa aiki a jikin ta har take. Yace, "Likita, bata yarda ta sha magani, ai zubarwa take yi a masai, dan ita bata yarda fa bata da lafiya ba, mu ne ma take kalla a marasa lafiya." Bai san sanda yayi murmushi ba har haƙoran sa suka fito. Kalaman Khalil sun bashi dariya. Khalil ya kirna fuska ya cigaba da cewa, "Shiyasa likitocin ta suka ce in har bazata zauna tare da su ba, kwanciya a asibitin ba, kuma ta sha magani a gida, to fa ba abin da za su iya yi a kanta, tunda condition ɗinta is crisis. Nayi ƙoƙarin mahaifin mu ya amince ta kwanta yaƙi, tunda asibiti ne mai kyau." Ba mara kyau ba ne, amma wallahi. Mai Martaba sai ya faɗi faɗawar da ta janyo masa hawan jini da yake fama da shi a halin yanzu, yace, da ya ga Safina a asibitin mahaukata wai ana mata treatment mata hauka, gara ya ga ajalin sa. Wani irin so Daddy ke yi wa Safina da ban san irinsa ba, da ya rufe masa ido ya hana shi karɓar ƙaddarar da ta same ta. Cewa yayi a ƙyale masa ita tunda malamai da likitoci sun kasa. Kaga da ace a asibitin take, su sun san yadda za su takura mata ta sha magani, suyi mata duk abin da ya dace. Amma mu kallon mu take taɓaɓɓu, ba mu isa mu sa ta tayi abu tayi shi cikin daɗin rai ba. Ga shegen ƙarfi, ko ƙarti biyar zata iya watsar da su Sai mun sa mata sarƙa a ƙafa muke samun sauƙin ta, ko mu kulle ta a ɗaki. Na rasa yadda zan yi da tsohon mu. Likita ya yarda Safina bata da lafiyar ƙwaƙwalwa. Gashi dai yayi karatun boko, amma bai yarda da duk abin da likitoci suka faɗa akan Safina ba. Wai jifa ne da turaren aljanu aka yi mata. Kaga mu ne har Maraɗi ta Nijar neman magani, amma babu malamin da ya ce akwai aljani a jikin Safina. Ni na yarda da likitoci. Tana da wata cutar ƙwaƙwalwa ta daban da Allah ya halitta kashi-kashi, iri-iri, daban-daban, kamar yadda likitocin mu na gida suka ce. Ko zuwan mu ƙasar nan Daddy bai san asibiti muka kawo Safina ba, da ba zai bari ba, cewa zai yi a ƙyale masa 'yarsa, shi zai iya zama da ita a hakan idan kowannen mu ba zai iya ba. Da gaske ba za mu iya zama da ita a hakan ba. Ba dare ba rana muna kanta, kullum abin da zata yi daban yake da na gobe. Yanzu ma cewa na yi za mu zo hutu ne wurin Uncle Hassan, ya nuna mutumin da suke tare, da ba zai bari ba. Ni kuma ba don komai ba na tsaya tsayin daka wajen nema wa Safina lafiya ba, wallahi sai don kwanciyar hankalin Daddy. Na ƙudiri aniyar nemar mata lafiya ko da duk abin da na mallaka zai ƙare ba tare da sanin Daddy ba. Don haka ka taimaka mana, Dakta, da ƙwarewar da Allah ya baku, kada ku damu da kuɗi, daga miliyan 1 har 10 zan biya in dai zan ga nutsuwar Safina ta kuma manta da Kabir Ɗanbatta. Ka taimake mu, likita, Safina is Daddy hope. Idan ta kashe kanta, ta kashe mana Daddy, wanda ke daidai da yi wa al'ummar da ba za ta ƙidayu ba da ke shan inuwa a ƙarƙashin Daddy asara, sabida ita kaɗai ranta. Mutuwar Daddy a daidai wannan lokacin daidai take da fitar sarautar Alƙaleri daga gidan mu ta koma hannun maƙiyan mu, domin daga ni sai Safina Allah ya baiwa Daddy. Duk da nake namiji kuma babba, bazan iya sarauta ba. Likita, ni mutum ne mai son simple life da sha'awa akan aikina matuƙa. I am a computer scientist. Ni masanin ilimin kimiyyar na'ura mai ƙwaƙwalwa ne. Ina aiki da meeting compound a gida Najeriya. Bazan iya hatsaniyar sarauta ba, amma ina matuƙar son ta ga tsohon mu, wanda shi ya gaje ta ne daga iyaye da kakanni gaba da baya, kuma shi kaɗai ne yake mulkar Alƙaleri da gaskiya. Talakawan sa na matuƙar ƙaunar sa, amma yana zagaye da adawar maƙiya. Likita, ina son sanin menene matsalar Safina a rayuwa, don mu dai in banda ɗan iskan yaron nan ba mu san menene matsalar ta ba, kuma ya barta tun lokacin da lalurar nan ta fara samun ta, ta soma bayyana a tare da ita. Wannan ya ƙara taɓarɓarar da Safina. Kowa yayi amanna da cewar Safina ta samu matsalar ƙwaƙwalwa ne a dalilin sa, domin kafin ya shigo cikin rayuwar ta ba haka rayuwar ta take ba. Safina rayuwa take yi mai ban sha'awa ga kowa. Yarinya ce da Allah yayi mata baiwar fikira da hazaƙa tun tana ƙanƙanuwa. Daga firamare har sakandare Safina bata taɓa ɗaukar na biyu ba, sai na ɗaya. Hakan abin yake har jami'a. Tunda Kabir Ɗanbatta ya shigo rayuwar Safina, shikenan. Safina ta koma tamkar wata taɓaɓɓiya, taɓaɓɓiya mai hankali mai hankali. Yau cikin nutsuwa da hankali, gobe cikin wasu abubuwa kamar surutai Juyewar idanu, sai ta kwana tana magana bata gajiya ba. Yayi shiru yana share hawayen da gefen rigarsa. Idon Dr. Dangi ya akan Safina, wanda har zuwa lokacin bata daina gurshashin kuka ba, da wasu maganganu cikin Turanci, wani lokacin da Hausa, wani lokacin da Fillanci. A ciki zaka iya tsintar sunan Kabir Ɗanbatta cikin wata irin kakkausar murya mai nuna.